Ya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallacin Juma'a a wannan reshe na Tafawa, ƙarƙashin Riyom Local Government. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kali Rano, sauran maluma na sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiya da suke cikinmu, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Matan da Allah ya ba mu, Allah ya musu albarka. ‘Ya'yanmu, Allah ya musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ya shirya mana su shiri na addinin Musulunci. To, a taƙaice an ce za a yi magana kan mazhabar Malikiya. To, wannan mazhaba ta Malikiya tana da faɗi, kuma magana a kanta sai manyan maluma. To, amma dai Larabawa suna cewa abin da ba za a iya shi gaba ɗaya ba, to kuma kar a bar shi gaba ɗaya. Saboda haka za a ɗan ji ɗan kaɗan daga cikin abin da ya shafi wannan mazhaba da muke kai, mazhabar Malikiya. Muna fata Allah ya ɗora mu akan daidai. Mun sani yau rana ce ta 17 ga watan Muharram Alharam, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 8 miladiya, ko huɗu ne, 4 ga watan 8 miladiya, shekara 2000 da shekaru 23. To, maimakon mu tafi kan mazhaba ɗin gaba ɗaya, to bari mu fara da mu'assis. Wane ne ya assasa wannan mazhaba? Shi yasa muka ce man huwa al-Imamu Malik bin Anas. Wane ne Imamu Malik? Huwa Abu Abdullah. Shi dai ana masa alkunya, ana cewa baban Abdullahi, amma ainihin sunan shi Malik ibn Anas, sunan mahaifinsa Anas ibn Malik, sannan kakansa kuma Malik ne, ya ci sunan kakansa Ibn Abi Amir al-Asbahani, wannan ƙabilarsu ne Alhimyari. A ƙabilan Asbahanin kuma shi yana ɓangaren ƙabilan Hamiru ko Himyar. Almadani, mazaunin Madina. An haife shi hijira tana shekara 900, a wai 900, shekara 93, kuma ya koma zuwa ga Allah hijira tana da shekara 179.
Idan ka duba ya yi shekara 76 kenan a duniya. Mala ya ce wannan malami faƙihun, Allah ya yi shi masanin fiƙihu ne, wa muhaddithun, kuma malamin hadisi ne, muslimun, cikakken musulmi ne, wa sani al'a'immatul arba'a, shine mai lamba na biyu idan ka ɗauko jerin manya-manyan malamai na mazhaba guda huɗu. Muna da malaman mazhaba guda huɗu. Idan ka ce Imamu Abu Hanifa, wanda yake biyo baya shine Maliku bin Anas. Ya ce inda ahali sunnati wal jama'a, a wajen manya-manyan malamai na ahali sunna da jama'a, in suna lissafa malaman mazhaba, Imamu Abu Hanifa sai kuma Imamu Malik. Wa sahibul mazhabil maliki, shine ma'abocin wannan mazhaba ta malikiya, fil fiqhil islami, dangane da abin da ya shafi fiqhu na musulunci. Wannan malami da za mu magana akan fahimtarsa, ishtuhira bi ilmihi, malami ne da ya shahara yana da ilimi algazir mai yawa, wa quwwati hibzihi, yana da ƙaƙƙarfan ƙwaƙwalwa mai hadda, lil hadisin nabawi, idan ya ji hadisin annabi ya riƙe kenan, ba zai manta ba. Ya ce wata sabbutuhi fihi, kuma yana da ƙoƙarin tabbatar da bincike ya gano wannan hadisi na annabi ne ko ba na annabi ba. Wa kana ma'rufan bi sabar, wannan malami an san shi da haƙuri, wa zaka'i, da kaifin basira, wal haiba, mutum ne mai kwarjini, wal waqar, mutum ne nitsatse, wal akhlaqil hasana, mutum ne wanda yake da ɗabi'u kyawawa. Wa gad asna alaihi kathirun min al ulama, malamai da yawa sun yaba masa. Minhum, daga cikin waɗanda suka yaba masa, al-imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i almajirinsa ne, bi ƙaulihi, wata rana Imamu Shafi'i yana magana akan Malik, ya ce iza zukiral ulama'u, idan dai ana hiran malamai, fa Malikun najam, ai Maliku tauraro ne, ba a maganar sauran malamai. Idan ya fito sauran malamai su ja da baya. Wata rana Imamu Shafi'i ya sake cewa wa Malikun hujjatullahi ala khalqihi ba'da tabi'in, bayan tabi'ai sun wuce, ai Imamu Malik shine hujjar Allah a bayan ƙasar Allah. In ka ji bayaninsa to ka riƙe kawai wannan bayani, in Allah ya da gidan aljanna zai kai ka. Alƙabu, yana da laƙabi, malamai suna masa laƙabi. Akan ce masa al'imamu Malik bin Anas, al'imamu Malik ibn Anas. Huwa kama talaka alaihi min alqab. Hakanan daga cikin laƙabin da ake kiransa akan ce masa Shekul Islam, malamin musulunci. Wasu ba sa ce masa haka, suna ce masa wa hujjatul umma, shine hujjan al'umma. Wasu suna ce masa wa Imamu darul hijira, babban malamin gidan hijira Madinan manzon Allah. Wasu suna ce masa wa muftil Hijaz, shine mai ba da fatawa, shine mai amsa tambayoyi a tsibirin Larabawa gaba ɗaya. Wa faqihul umma, wasu suna cewa mafi fahimtar addini a wannan al'umma. Wasu kuma suna ce masa wa sayyidul umma, jagoran wannan al'umma. Idan ka ji mutum ya sami irin waɗannan sunaye, ya sami irin wannan laƙabi, kai kanka ka san cewa lallai ya cancanta a jinjina masa. Lallai waɗanda suka yi riko da fatawarsa sun yi riko da babban lamari, wanda suka yi riko Da fassararsa lalle sun riƙe fassarar da babu kokonto a kanta. Allah ka ƙara ɗora mu akan daidai. Jama'a baina ilmil hadisi wa ilmil fiqhi, domin shi malamin hadisi ne. Duk wani wanda yake karambanin wai malamin hadisi ne, Imamu Malik malamin malaminsa ne. Sannan kuma ga ilimin fiqihu, ga hadisi, ga kuma ilimin fiqihu. Wa bara fi hazainil ilmaini, ya kware sosai sosai a waɗannan ilimin muka guda biyu. Hatta addahu ahlul hadisi muhdithan, har muhaddithan kai, har malaman hadisi suke ce masa Imamu Malik malamin hadisi ne, suna masa jinjina. Wa addahu ahlul fiqh faqihan, malaman fiqh suka ce ina, ai malamin fiqh ne wannan, domin idan ya zo yana maka magana akan hadisi za ka san malamin hadisin ne. In ya zo yana maka magana akan fikihu za ka san lalle ya fahimci addini. Ya ce wa huwa bila raib, malam ya ce wannan magana babu kokonto, muhaddithun jalilun, malamin hadisi ne babba. Ya dullu ala zalika kitabuhu shahir, littafinsa shahararre ya nuna wannan, wanda ake ce masa al-Muwatta. Wa huwa faqihun bari'un, wannan malamin malamin fiqihu ne kwararre. Ya dullu ala zalika mazhabuhu fi fiqh al-islami, yana nuna haka mazhabarsa tana nuna malamin fiqihu ne. Al-ma'ruf, mazhabar da muka fi saninta, bil mazhabil maliki, ita ce ake ce mata mazhabar malikiya. Akhlaquhu, me ya halayen wannan mutumi? Wa sifatuhu, kuma me siffarsa? Kana al-imamu Malik, shi wannan babban malami, idza istama'a ila shay'in istama'a ilaihi bi hirsin, idan zai ji magana, inda har zai ɗauki ilimi a waje, to zai je wajen yana kwaɗayin neman ilimin, abin da ya kai shi kenan. Wa wa'ahu wa'ayan taman, duk abin da ya ji zai haddace shi cikakkiyar hadda. Hatta innahu la yasma'u nayyifan wa 40 hadisan, Imamu Malik a zamaninsa za a karanta masa hadisi guda 40 da wani abu a take, babu rubutu babu komai, zai ji hadisai guda 40 da wani abu marratan wahida, sau ɗaya tak. Fa yaji fil yawmi tali, gobe idan ya dawo makaranta, wa yulqi ala man istami'aha min, sai ya maimaita waɗannan hadisan guda 40 da wani abu. Wannan idan ba rediyo ba, idan ba waya ba, ba wanda zai iya maka wannan sai irin su Imamu Malik, Imamu Darul Hijra. Wa huwa Ibnu Shihab Zuhri, malaminsa lamba na biyu ana ce masa Ibnu Shihab Zuhri, zai karanta wannan 40 hadisan din. Mimma yadullu ala quwwati hifzihi, wannan yana nuna ƙaƙƙarfan haddasa, wa wa'ayihi, yana nuna wato ƙaƙƙarfan kiyaye abubuwa. Hatta qala lahu Zuhri, wata rana malaminsa ya ce da shi, anta au'iyatul ilm, yaro Imamu Malik, kai ne jakar ilimi, kai ne ma'ajiyar ilimi. In ana neman gurin da za a ajiye ilimi, a zo ajiye a wajenka, domin idan an nema za ka ba da shi. Allahu akbar. Wa innaka wato la ni'ma almustawda lil ilmi, kai ina maka take madalla da ka zamanto abin da za a ajiye ilimi a wajen shi. Malamin ka ya gaya maka irin wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Wa kana al-imamu Malik saburan, Imamu Malik mutum ne mai yawan haƙuri, musabiran, ganaci ganaci, mugaliban likulli si'ab, kuma yana rinjayen duk wata wahala. Jikinsa zai ba da shi wajen neman ilimi.
Dukiyarsa zai ba da ita wajen neman ilimi, komai nashi zai bayar da shi wajen neman ilimi. Galabal faqar, ya rinjayi talauci bai hana shi neman ilimi ba, saboda neman ilimi hatta ba akshabi sakafi baitihi fi sabilil ilmi, sai da ya sayar da itacen rufin ɗakinsa don ya tafi neman ilimi. Wa kana yazhabu fil hajir, ya kasance yana tafiya ana zafin rana ila buyutul ulama'i, zuwa gidan malamansa, yantaziru kurujahum, yana sauraron fitowarsu. Baya yi wa malami sallama, saboda su a zamanin su ba da'a ba ne, ba daidai ba ne yi wa malami sallama, baka san halin da yake ciki ba, sai ka zauna sai ya fito sannan ya baka ilimi. Ya ce wayat bi'uhum hatta masjid, daga gida suna tafiya ana bashi ilimi har zuwa masallaci. Wa kana yajlisu ala babi dari shaykhi fi shiddatil bard, ana tsananin sanyi, sanyi irin na Hijaz mai ƙura mai yashi mai matsala, haka zai zauna a ƙofar gidan malaminsa. Wa yataki burdul majlisi bi wusadatin yajlisu alaiha, sai dai ya ɗauki mayafinsa ya kare fuskarsa saboda ƙura, yana jiran malam ya fito ya bashi ilimi. Kamar ta safal Imamu Malik bi quwwatil firasa, sannan kuma daga baya Allah ya bashi ƙarfin hangen nesa, yana da tsananin hangen nesa. Wa ƙarshe da ala zalika al-Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce ni na san wannan, na zauna da malam. Wa qala ahadu talamizi kana malikun fi firasatin la tuqta, Allah ya bashi hangen nesan da baya kuskure, in ya ce ya hangi kaza to kazan nan kuma sai ya kasance. Wannan shine a fagen ilimi da wahala da ya wajen neman ilimi. Amma sifatu shakliya, to amma yaya kalansa yake, yaya hotonsa, kama ka hotonsa a nuna mana yanzu mu gani. To zamanin su ba hoto, to bari a gaya mana yanda yake. Fakar kana Imam Malik dawilan, shi mutum ne dogo, dogon mutum, ba wada ba ne ba gajere ba ne, kuma jasiman yana da jiki, ba siriri ba ne, shadidul bayan, kuma fari ne tas, ila shukura wanda ya hada da ɗan jaje-jaje kaɗan. Azimul hama, yana da babban kai. Ko yanzu kaga mutum yana da babban kai, yana da babban ƙwaƙwalwa kenan, alamun in ya tsaya zai karatu kwakwalwarsa za ta yi amfani sosai. Husnul sura, yana da kyakkyawan kamanni. Aslau, sannan kuma yana da sanko, shi mutum ne mai sanko, gashinsa bai zo har gaban goshi ba. Sannan ayun, yana da ido dara-dara. Ashanmu, yana da hanci, wato dogon hanci. Azraq al'ainaini, idanuwansa sun ɗan yi bulu-bulu kaɗan, ba su zama baƙaƙe kamar namu haka ba. Qala Isa bin Umar al-Madani ma ra'aytu bayadan qad ahsana min wajhi Malikin, ya ce ban taɓa ganin mutum fari sal kamar yadda na ga fuskar Imamu Malik ba. Allah ya yi shi fari ne mai kyau farin. Wa kana azimul lihiya, sannan yana da babban gemu, gemunsa babba ne, ariduha kuma mai faɗi, yana ya cika fuska, yana da tsayi kuma yana da faɗi. Ko kuna barin yaran ku su gemu ko ahlu suna mutanen Tafawa, kuna barin yara dai su gemu ko? Ba rashin kunya ba ne, in dai kai ba kai bari ba, kai babba oho kai ka sani, a bar yara. Kuma idan gemu sai lokacinsa yayi yake fitowa, in bai yi ba ba zai fito? A'a. Allah ya samu dace. Wa kana al-Imamu Malik, kuma shi Imamu Malik har yanzu a siffarsa, wato yi'una bilibasihi, yana kulawa da tufafinsa, ba gazami ba ne, ina ya tantama, kulawa cikakkiya. Wayara bi zalika izamal ilmi. An ce malam kana da yawan sa kaya, kana lura da tsaftar kayan, ya ce wannan ai shine girmama ilimi.
Girmama ilimi, ka sa kaya masu kyau. Wa rif'atil alim, ya ce wannan shine mutunta malami, ya sa kaya masu daraja. Waya kuli cewa yake yi, inna muru'atal alim, lalle mutuncin malami, an yaktara thawbal hasan, ya nemi kaya masu kyau ya sa, yartadihi, da zai sa a jikinsa, wa ya zaru bihi, ya dinga fitowa da shi cikin jama'a. Wa annahu yanbaghi Allah tarahul uyun, ya kamata malamai kar ku bari a dinga ganin ku da safe ko da daddare illa bi kamalin libas, a ganka cikin kammalallen kayanka. Hatta imamatul jadida, Imamu Malik ya ce hatta rawaninku ku dinga neman rawani mai kyau kuna sawa. Wa garka ne ya jilisu wato ajwadan libas wa galahu ajmalu, yana zama akan guri mai kyau, yana sa kaya masu kyau, yana sa kaya masu tsada daidai da aljihun shi. To sai dai rayuwa ba ta dawwama kuma. Wa fi sana 179, a shekara 179, marida al'imamu Malik, ciwo ya samu wannan babban malami, 22 yauman, ya yi sati 3 da kwana 1 bayi da lafiya, sun mamata, sannan ya amsa kiran Allah. Wa salla alaihi amirul Madina, gaba ɗaya gwamnan Madina ne ya zo ya masa sallah, sunan shi Abdullahi bin Muhammad bin Ibrahim. Sun madufina bil baqi, sannan sai aka binne shi a makabartan nan ta Baqiya. Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.